Kwamishinoni manya-manya, har da DG na kamfen da kuma dattabanmu, musamman ma mai girma Jarman Bauchi da kuma political advisor da sauran shugabanni, shugabannin ƙananan hukumomi da mataimakansu da kansiloli da kuma babbansu, wato kwamishinan ƙananan hukumomi mai kankana da Kauran Bauchi. Muna godiya wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kawo ku, wanda wannan zuwa din bagatatan da ya zo mana, sai ku yi haƙuri. A wani sa'i zumunta yakan horar da protocol. Saboda haka gidanku ne, duk lokacin da kuka ga dama ku zo. Godiya, Allah ya saka muku da alheri. Da ku muke gwagwarmayar jagoranci in aka ce federal, state and local government. Kuma ina fata dai yadda ake shimfiɗa jagoranci ko shugabanci, kuna ƙoƙari ku yi adalci a ƙananan hukumomi. Gashi nan ba mu sa muku mutane masu kwaramniya ba, wato da yawan kansiloli, su ma a riƙe su, camomi a riƙe man deputies ɗin nan su, balle ma ga mata iyayen ma cikin wannan karo. Mun yi ƙoƙari mun sa matasa da mata, kuma ina jin ba irin wannan taro ya kamata mu yi na zaunawa na gwamnati, mu tattauna, mu ji daga kowane ɓangare, ciyamomi, deputy chairman da kuma councillors, kuma da sauran da sakatarori. Saboda haka Allah ya saka muku da alheri. Kun zo taya mu murna ne, mu ma muna taya ku murna. Ai zaɓen ku ne kuka shiga, kuka fita, kuka yi ɗawainiya, kuma shi yasa muke saka mutane da alheri da alheri. Allah ya ce hal jaza'ul ihsani illa al-ihsan. Yasa ai na ga sakatarori, kuma mun san kalubalen da ke ƙananan hukumomi, ga na tsaro, ga na mulki, kuma wani sa'i za ku dinga jin wayansu labarai. Mataimaki na yana gaya mu an ce wai za ku ɗauki ma'aikata. Na ce to wai ku ɗauki ma'aikata? Ba wanda ya kawo wannan a kuduri. Ɗaukan ma'aikata ba hurumin ku ba ne. Akwai Local Government Service Commission. Mutane ne wanda za su yi magana. Ni ba na so in yi bincike, kada a je a sa ku abin da zai zama muku matsala. Establishment ne ake yi. In ma establishment aka yi declaring a yi budget na personnel. Duk ba a yi wannan ba, za a ɗauki ma'aikata? Kuma ni ɗin nan ina zaune na zama, kun ce ni jarumi ne, kun zama yadda mu gwangwaran kai ya zama ko ban sani ba. Na bar ku kuka je kuka yi ban sani ba, jam'iyya ba ta sani ba, wanda su ne suke ganin muka hau doronsu da sauransu. Da Allah mu musu adalci, ni ya mun adalci. To da Allah ku daina wannan kururuwan, shedan ne. Ba mu san da ita ba wannan maganar ba, amma za mu bincika. Amma na sa laifin akan deputy gwamna, don shi yake mitin da ku, kuma shi ne shugaba wanda yake la'akari da ƙananan hukumomi. Ni ba na samun lokaci ma in zauna da ku, amma shi yana zauna. Ba ina ba ku haƙuri ne duk.